أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin Uzairu. Uzairu wani bawan Allah ne wanda yana da tarihi a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda za ka gani ya yi bacci shekara 100 ko ya mutu shekara 100, daga baya Allah ya tada shi saboda Allah ya nuna wa mutane cewa yana da iko akan komai. Wannan bawan Allah Uzairu shi ne aka kawo kisa, ya je ya ga Baitul Muqaddas, wani sarki wanda ake kira Buhutu Nasara ya rugurguza garin, ya mai da garin kamar yadda ka san ba a taɓa ɗan adam ba. Sai yake mamaki ya ce fa ane yuhuyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Kai, anya Allah shi kanshi ma zai iya tada wannan garin, kamar yana mamaki a cikin lamarin Allah. Wata ma'ana yana shishigi a cikin lamarin Allah. Fa mata wallahu mi'ata amin summa ba'asahu, Allah sai ya kashe shekara 100 sannan ya tada shi. To tarihin wannan mutumin yana nan da yawa a cikin Alƙur'ani in muka duba tafsirin Ɗabari, Ƙurɗabi, Sa'adi, Bagawi, Tariri, Aisar Tafasir, Safwatut Tafasir da sauransu. To fassarar mafarkin wannan bawan Allah da ake cewa Uzairu, ga abin da shi Abdulgani Annabulisi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 236. A shi ma a cikin babul aini, babi da yake magana akan harafin aini, yake cewa duk wanda ya mafarkin Uzairu alaihi salatu wassalam, to lalle zai samu riyasa, ma'ana wani abu da zai zo ma na duniya cikin sauƙi, kuma zai samu rubuce-rubuce a rayuwarsa da ilimi da hikima, saboda abin da wannan bawan Allah ya zo da shi har wasu mutane suke cewa shi Allah ne. A duk duniya a wannan lokacin ana sa ran babu mahaddacin Attaura, sai gashi bayan shekara 100 ya dawo, kuma ya zo da hadda ta tilawa ta Attaura cikakkiya. Saboda haka mafarkin Uzairu alkhairi ne ba ƙarami ba. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.